Around shekara 100 da suka wuce, in mutum ya ji ciwo, irin mutum ya gwalje ko ya yanke, zai mishi kamar an bashi death sentence, saboda akwai yiwuwar wannan jin ciwon da ya yi zai sanadiyyar rayuwar shi. Sannan a wannan lokacin yi wa mutane aiki, wato surgery ma ya zama abin da ya zama. Ana gudun yi wa mutane surgery saboda ta sanadiyyar yi wa mutum surgery, ba wai surgery ne zai kashe shi ba, wani abu zai iya biyowa baya wanda ba yanda aka iya, ba abin da za a yi ma mutum kan shi, haka ana ji ana gani zai sanadiyyar ran mutum, ya kashe mutum. To abin da ke sanadiyyar shiga mutane wahala ko kuma mutuwansu idan suka samu jin ciwo ko kuma aka musu aiki shi ne infection. Wato wasu ƙananun ƙwayoyin halittu ne za su zo su zauna a gurin da suka ji ciwo ko kuma gurin da aka musu aiki, su hana wannan gurin warkewa, su lalata lamari, har hakan ya sanadiyyar rayuwar mutum. To ba wannan kaɗai ba, a wannan lokacin da babu antibiotics akwai ƙananu ƙananun cututtuka waɗanda a yau muke ganin su ƙananu ƙananun cututtuka saboda antibiotics, amma a lokacin da babu su ana ganin su manyan cutuka ne, saboda in suka kama mutum ba a san ya za a yi da shi ba, haka za a ta kallon shi. In Allah ya taimake shi garkuwan jikin shi ya faɗa da wannan abin ya ragargaza shi, shikenan. In kuma ya ci galaba kan garkuwan jikin shi, ana ji ana gani mutum zai shiga garari har ya zo ya rasa ranshi. To na san da yawa za ku ce, me yasa Maryam take bamu labarin nan yanzu? Ai wannan lokaci ya riga ya wuce. To kafin in gaya muku dalilin da yasa na kawo muku wannan history ɗin, ku tsaya ku ji abin da ya faru, ko kuma in ce abin da yake kan faruwa. Wannan labari zan gaya muku labari ne na gaskiya, abu ne da ya faru. Wani bawan Allah ne ya ji ciwo, da ya ji ciwo a ƙafa, ƙafa ta ƙi warkewa, kullum ƙara caɓewa yake yana ruwa. Ana nan ana nan dai abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, sai aka ɗauke shi aka je da shi asibiti. Likitan da ya duba shi sai ya ce to abin da za a yi, za a ɗibi ruwan wannan ƙurjin a je a yi wani gwaji da ake kira MCS, wato microscopic culture and sensitivity test. To da aka je shi wannan gwajin, abin da yake yi, wannan ruwan ƙurjin da aka ɗiba za a duba su a ga wani ƙaramin ƙwayan halitta ne, wato wani microorganism ne ya causing wannan infection ɗin, ya infecting wannan ƙurjin. Sa'annan kuma bayan an gano shi sai a ƙara gwadawa a gani wani antibiotic ne zai mishi aiki. Wato wani antibiotic ne yake sensitive to wanda in aka ba mutumin nan ya sha ko ya amfani da shi zai iya halaka wannan microorganism ɗin ya kashe shi, kun ga sai ƙurjin shi ya zo ya warke. In gaya muku, da aka zo aka yi MCS ɗin nan, quite alright, an gano microbe ɗin da ya causing mishi wannan infection ɗin. To amma da aka zo gurin sensitivity test, duk antibiotic ɗin da aka gwada babu wanda yake sensitive to, babu wanda zai iya mishi aiki, saboda kaf ya zama resistant to all antibiotics ɗin da aka yi amfani da su. Antibiotics sun fi 14, duka ya zama resistant to waɗannan antibiotics. To kun ga abin da ya faru da kenan yake shirin dawowa. Da da babu antibiotics ƙaramin ciwo ya kashe mutum, ya halaka mutum. To yanzu ga antibiotics, sai aka samu ƙananun ƙwayoyin halittu sun yi developing wasu hanyoyi da suke iya resisting waɗannan antibiotics ɗin, wato suke iya hana kansu cutuwa daga antibiotics ɗin, sai su ci gaba da rayuwarsu. Ga antibiotics ka sha don ya taimaka ya fatattake su, sai zo baya aiki saboda sun yi wayo, sun ƙera hanyoyin da za su kare kansu. Yanzu muhimmin abin da nake so mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyon shine ya aka yi muka kai wannan mataki, mene abin da ya sa ƙananun ƙwayoyin halittu suka iya kare kansu? In short, ya aka yi aka kai matakin da yanzu antibiotics sun rage aiki, ko kuma in ce sun daina aiki ma wasu kalan ƙananun ƙwayoyin halittu? To kamar yadda na gaya muku, mu muke yin abubuwan da suka ba ma ƙananun ƙwayoyin halittun nan dama, wato microorganisms ɗin nan dama su iya kare kansu daga wannan magani. To ga misalin da zai muku sauƙin ganewa abin da yake faruwa jikin mutum da yake sa a samu antibiotic resistance. Yanzu misali a ce kuna zaune garinku lafiya ƙalau, sai aka samu wasu ɓata gari suka shigo garinku suna muku abubuwan da ba kyau. Kuka gaji da abubuwan da suke muku, duk sun takura ma rayuwanku, sai kuka je kuka kai ƙaransu. To da kuka je kuka kai ƙaransu sai aka haɗo ku da ‘yan vigilante. Su ‘yan vigilante aikinsu shine su kama waɗannan ɓata garin da suka takura ma garinku. Aka zo suka fara kama su, sai kuka ga an samu sauƙin abubuwan da suke faruwa, an ɗan rage muku tashin hankali, kun ɗan samu natsuwa da kwanciyar hankali, an rage muku abubuwan nan da ba ku so. To ku kuma ‘yan gari daga ganin haka sai kuka ga to ai yanzu ba ku da buƙatar ‘yan vigilante tunda ai an samu natsuwa da kwanciyar hankali. Even though ‘yan vigilante ba su gama kama waɗannan ɓata garin da suka yi terrorizing garinku ba. To bayan ‘yan vigilante sun tattara kayansu sun tafi tare da waɗancan da suka kama, kun ga akwai ragowar da suka bari ba su kama ba. Bayan kwana 2 sai ragowar ɓata garin nan da aka bar muku suka yi recruiting wasu suka ƙara yawa, suka zo suka ƙara fara takura ma garinku. To kun ga za ku je ku ƙara kiran ‘yan vigilante su dawo saboda matsalar da kuke fama da shi ya dawo. To in suka dawo za su zo su ci gaba da yin wancan hanyar da suke gurin kama waɗannan ɓata gari. To kun ga tunda sun san yadda ‘yan vigilante ke su kama su, dole za su zo da wasu dabaru waɗanda za su yi yanda za su kauce ma ‘yan vigilante ba za su kama su, tunda already sun san yanda suke su kama su. Ina fatan kun gane abin da nake nufi. To kun ga ‘yan vigilante za su zo su yi ta aiki, Su daɗe fiye da yadda suka daɗe a farko, kuma da wuya su kama ɓata garin nan, saboda already su ɓata garin sun san yadda 'yan vigilante suke su kama su, saboda haka suna yin nasu dabaru don su kauce ma 'yan vigilante. Wannan shi ne typical example na abin da yake faruwa a cikin jikin mutum da yake sa a samu antibiotic resistance. A misalin da muka yi, wannan garin da muka yi magana shi ne jikin mutum. Waɗannan ɓata garin da suke shigowa su takura musu su ne microorganisms da suke causing ma mutane matsala. Waɗannan 'yan vigilantin su ne antibiotics. So idan mutum yana fama da wani ciwo da wani ƙaramin ƙwayan halitta ya causing mishi, ya je asibiti aka rubuta mai antibiotics aka ce ya sha, ya fara sha ya bar sha, ya ba ma waɗannan ƙananun ƙwayan halittun dama su sheɗa, su samu sarari, su sake dawowa su ci gaba da abin da suke. A wannan karon ko da ka ƙara shan wannan antibiotic ɗin, ba lallai ba ne ya maka aiki, saboda waɗannan ƙananun ƙwayan halittun za su yi dabarun za su kare kansu daga illar wannan magani. To ba wai ka fara shan magani kawai ka ajiye ba ne zai causing wanga abu. Akwai abubuwa da dama da za su iya sa hakan ya faru. Daga cikinsu akwai shan magani ba tare da ƙa'ida ba, ba tare da an rubuta ma ba. Mutane da yawa suna shan antibiotics yadda suka ga dama. A maida antibiotics kaman sweets, da ka ji ɗan wani abu na, ah, ai sha Flagyl, ai sha Amoxil, ai sha Cipro, ai sha kaza. Duk wanda ya ji wani abu na mishi ciwo ko yana ɗan jin ba da, akwai wanda ciwon kai zai ji amma sai je ya samu Cipro ya sha. To wannan sha da ake musu ba tare da ƙa'ida ba, ba tare da likita ya rubuta ma ba, zai iya sa a samu antibiotic resistance. Sa'annan mutum ya fara shan antibiotics ya bari, kamar yadda na faɗa muku earlier, ko kuma a dinga sharing antibiotics. Like yanzu misali in je asibiti a rubuta min magani, a rubuta min antibiotics saboda wani matsala da nake fama da shi. Da na sha na fara jin sauƙi, na ga wani ya ce yana samun ai kaza ma yana min ciwo, sai ce, ah, ni ma na ɗan ji irin haka, na je asibiti an ga sauran nawa ka sha. Ni ban yi completing dose ɗina ba, shi ma na bashi wanda ba zai iya completing ba saboda saura na bashi. Irin wannan ɗabi'an shi ma zai iya leading to antibiotic resistance. In fact dai yanzu idan ba mu tashi muka yi abin da ya dace ba, za mu mai da kanmu baya, saboda za a samu ɗan ƙaramin cuta ya kashe mutum. Cutan da in ka sha ɗin Amoxil maybe ko ɗan Flagyl ma zai maka maganin shi. To ka sha su, ka sha su ta yanda kwata-kwata ma microorganism ɗin ya zama resistant to them, ko ka sha ba za su maka aiki ba. And wani abu mai ɗaga hankali shine idan yanzu a ce mutum yana ɗauke da wani cuta wanda microorganism ɗin da ya causing wannan cutan ya zama resistant to antibiotics da yawa, in ya maƙala ma wani wannan cutar, shi ma the same microorganism ɗin da ba su ma wancan aiki ba za su mishi aiki, saboda already wannan ƙaramin ƙwayar halittar ya developing resistance. So kun ga idan aka samu mutum ɗaya yana da ciwo, ya zo ya ta abusing antibiotics har ya sa ƙwayan cutan da ya sa mishi wannan ciwon ya zama resistant to a lot of antibiotics, in ya sharing ma wasu, kwata-kwata waɗancan antibiotics ɗin da ya ta abusing ba za su ma waɗancan aiki ba, saboda abin da suka ɗauka already is a superbug, already wannan ƙwayar cutan ya develop resistance. So ga abubuwan da ya kamata mu dinga yi waɗanda za su taimaka su rage wannan matsalar da ake fama da shi. Na farko, a daina shan antibiotics ba tare da likita ne ya rubuta ba. Na biyu, idan likita ya rubuta ma ya ce ka sha na kwana 10, ka sha na kwana 10, kar ka sha na kwana 6 ko kwana 5 don ka ji sauƙi ka aje. Ku tuna wancan example da na muku, hakan zai iya faruwa da ku. Idan likita ya rubuta ma ya ce ka sha da safe da rana da dare, ka sha da safe da rana da dare. Kar ka sha da safe ka ce kai na manta, ba ka sha da rana ko da dare ba. Ka sha yanda aka ce. Sa'annan ku daina sharing antibiotics. In aka rubuta ma aka ce gashi ka sha, ka shanye, naka ne. Wanda ya ji ba daɗi ya je a rubuta mai nashi shi ma ya sha. Sa'annan abu na gaba, ku dinga yawan wanke hannuwa. Kun ga hannayen nan suna ɗauko mana ƙananun ƙwayoyin halittu millions ba tare da mun sani ba. And matuƙar ba mu wanke hannu, za mu ta ɗaukan su muna cinyewa, and za su ta causing mana matsaloli ba tare da ma mun sani ba. In ka kiyaye waɗannan abubuwan, za su taimaka su saving maka energy ka, su saving maka time ɗinka, su saving maka kuɗaɗen ka. Ba za ka ta kashe kuɗaɗe ba. In ciwo ya kama ka wanda maganin 200 zai maka, sai ka sha maganin dubbanni kafin ka samu sauƙi. So kun ga za ka ta wasting kuɗaɗen ka, ta wasting energy ka, sannan ka ta zama asibiti. To idan kun ji daɗin bidiyon nan, idan kun koyi wani abu ko da abu ɗayan daga bidiyon nan, ku yi like bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina, sa'annan kuma ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section game da antibiotic resistance. Allah sa mu dace. And again, ku yi sharing bidiyon nan ma sauran mutane su ma su gani su ji su amfana.